الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع آثارهم إلى الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma kaman kullum yan uwa, wato idan kun lura, yau ma so nake in ce muku wannan jami'a mai albarka ita ce makarantar nan mai suna makarantar Ramadaniya ta manzo sallallahu alaihi wasallama. A wannan ƙofar makaranta, yan uwa, idan kun lura za ga abin da aka rubuta, ko kuma in ce wannan makaranta ita abin da ake zuwa da ita kafin ka samu wannan makaranta, watan darussa ne guda biyu. Darussa ne guda biyu wanda in ka zo da su to za ka samu dama ka shiga wannan makaranta. Idan ka zo da ɗaya baka zo da ɗayan ba, to ba za ka samu ka shiga wannan makaranta ba. Wannan qualification ɗin nan guda biyu su ake so ka samu. Ma'ana ba turanci ba ne, ba lissafi ba kamar jami'o'in Najeriya. A'a, wa'innan abubuwa guda biyu su ne aiki na ƙwarai. Ya zama kuma wannan aikin da aka yi na kwaran nan ya zama kuma ya dace da koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi shi don Allah. Ma'ana aikin da aka yi don Allah shi ake ce mai ikhlasi. Na biyu kuma ya zama aikin da aka yi wani dace da koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallama, to su ne qualification guda biyu da ake shiga wannan makaranta. Kuma duk wanda ya gama jami'ar da irin wa'innan watan koyarwa ko kuma da qualification guda biyu, bayan ya shiga, idan an zo an sallame shi, to ana ba shi watan ainihin sakamako mai tsoka, wanda duk abin da kake tsammanin a duniya za a samu, to ba za ka samu irin wannan ba. Allah ta'ala ba mu labari inda yake cewa: wa bashir ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Watan abin da nake nufi in ce a nan, wannan qualification guda biyu shine na ɗaya, watan daga cikin abubuwan nan da Allah ta'ala yake ba da labari a kansu cewa duk wanda ya same su to ya shiga wannan makaranta, shine Allah ke cewa: ya Muhammadu, ga yama al'umma, ka ce ka ne musu bishara cewa duk wanda ya shiga wannan makaranta da abu guda biyu. Na ɗaya watan shine ka yi aiki don Allah, shine bashir ladina amanu wa amilu salihati, ka yi bishara ga wa'annan bayin Allah da suka yi aiki don Allah, suka yi aiki don Allah. Kuma abin da ake ce ma aiki don Allah shine aikin da ya dace da koyarwa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallama. To in ka samu wannan, babu shakka ka samu shiga wannan jami'a. To a cikin wannan jami'a wadda na ambata muku a jiya cewa watan tsangayoyi ne masu yawa, a ƙofar jami'an nan sai aka rubuta cewa watan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ita wannan jami'a ta ainihin watan Ramadaniya, a ƙofar ta aka ce duk wanda ya ga wannan wata na Ramadan to ya azamci wannan wata. Kenan wannan shine gate ɗin farko da zaka shiga. Kenan idan baka zo wannan gate ɗin ba, ko kuma a'a gate ɗin bai zo da kai ba, to ba za ka shiga ciki ba. Saboda haka idan baka samu shiga wannan ƙofar ta wannan gate ba, to ba za ka yi azumi ba. Kenan sai ka shigo kana ka yi azumin. Wannan shi ke gwada cewa kenan idan watan azumi bai zo ba, to ba za ka yi azumi ba irin wanda ake na Ramadan. Banda nan, manzo sallallahu alaihi wasallama ya koya ma al'ummarsa a dai ƙofar wannan gate din, ya ce musu: man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wannan hadisin na Bukhari ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya Ramadan, ya azumci watan Ramadan, yana mai imani da abin da Allah ta'ala ya tsara cewa ya yi tanaji na ainihin sakamako zai ba duk wanda ya yi, ya ce wa ihtisaban, ko kuma a'a wanda yake kwaɗayin abin da Ubangiji ya tsara har yau, to Allah ta'ala zai gafarta mishi. Ya ce zai gafarta mishi menene? Zai gafarta mai dukkan zunubansa da suka wuce a baya. Wannan hadisi ya inganta daga Bukhari da kuma Muslim. Wa'annan abubuwa guda uku. Sannan banda wannan na biyu kai na uku, har yau a dai ƙofar wannan jami'a, manzo sallallahu alaihi wasallam an rubuta a ƙofar wannan jami'a inda annabi ke cewa: atakum shahr Ramadan, watan watan azumi ya zo muku, shahrul mubarak, watan wata ne mai albarka wanda Allah ta'ala ya sanya muku ainihin ma'ana yin azumi a cikinsa. Saboda ka idan aka ce wannan ka zo ƙofar jami'a, to yanzu ya zama naka shine ka shiga Kuma ka yi ibada kamar yadda ake buƙata. To wannan ibadoji su zan fara bayani akan su na cikin wannan tsangayoyi da izinin Allah, kamar yadda manzo sallama ya tsara kuma ya koya ma al'ummarsa. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Sai gobe da izinin Allah za mu haɗa ku a ƙofar wannan jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.